32 a cikin karatunmu na Aljami'u Sahih Al-Musnad na Al-Imam Muhammad ibn Ismail Al-Bukhari rahmatullahi alaih. Za mu tashi babi na 42 a cikin littafi na 10, Kitabul Adhan, hadisi na 671 a cikin jerin gwanan hadisan wannan littafi mai albarka. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: باب إذا حضر الطعام وأقيمت الصلاة.
Ya ce babu idha hadara at-ta'am wa uqimatis sala, babun idan abinci ya zo, idan aka kawo abinci kuma aka yi iqamar sallah. Har yanzu ba a shiga sallar ba. Kun san littafin an yi kiran sallah, saboda haka ana magana kuma zuwa masallaci. To sai aka kawo uzurce-uzurce da sukan sa ya zamanto ko an ji kiran sallah ba za a zo a yi sallah a masallaci ba. Babin da ya gabata ya kawo uzurin ruwa, ruwan sama, sannan ya kawo uzurin rashin lafiya. To yanzu kuma sai ya kawo uzurin kawo abinci. Uzurin kawo abinci. Idan aka kawo abinci kuma aka yi kiran sallah, to ma'ana menene hukuncin? Bai yi jawabi, bai faɗi jawabin ba, saboda ƙarfin saɓanin da ke tsakanin malamai akan wannan matsalar. Akwai saɓani mai yawa tsakanin malamai akan wannan matsalar. Idan aka kawo abinci, aka aza abinci a gaban mutum kuma aka tada sallah, yaya mutum zai yi? To amma a hadisan da zai kawo zai bayyana zaɓinsa tare da wannan hadisan wannan babin da babin da zai biyo baya. Na'am.
وكان ابن عمر يبدأ بالعشاء.
To ya ce wa kana Ibn Umar yabda'u bil asha. Ibn Umar, Abdullahi Ibn Umar ya kasance yana farawa da cin abinci na dare. Al'asha abincin dare, abincin da ake ci da daddare. Su kuma suna cin abinci lokacin magariba ne, ba irin mu ba sai bayan isha. Sun fi mu lafiya. Kun san an ce in mutum ya ci abinci bayan ƙarfe 8, musamman in shekaru sun soma zuwa masa, to yana da garari. Duk abincin da mutum zai ci, ya ci kafin ƙarfe 8, amma bayan ƙarfe 8 sai dai ka ci yayi, ka ci yayi ganye, ka kwashi ganyaye da kuma kayan marmari, su wannan ka cika cikinka da su babu komai. Amma ka ce za ka ci tuwo ko teba bayan ƙarfe 8 ko burabusko bayan ƙarfe 8, to ka shiga cikin garari. To shi yasa kun ga su magabata haka suke. Al'asha ɗinsu lokacin sallar magariba ne, lokacin sallar magariba, don a lokacin nan wato hanji bai riga ya ɗauki hutunsa ba, zai narka abincin. To ya ce wa kana Ibn Umar yabda'u bil asha. Ibn Umar ya kasance yana farawa da al'asha, abincin dare. To kuma kamar yadda kuka lura, kamar yadda ake ta faɗa, tsarin Bukhari idan ya kawo matsala wadda take saɓani mai ƙarfi ce, sai ya ambaci riwaya daga wani daga cikin sahabbai kan cewa ga abin da yake, wani ya nuna shine zaɓinsa, ya nuna wannan shine zaɓinsa. Wato kenan idan aka kawo abinci kuma aka kira sallah, aka yi iƙamar sallah, to ka fara da abincin, saboda Ibn Umar haka yake yi. Na'am.
قال حدثنا مسدد.
Wa qala Abu Darda, ko babu shi a cikin nuskarka?
وقال أبو الدرداء.
Na'am.
من فقه المرء إقباله على حاجته حتى يقبل على صلاته وقلبه فارغ.
Na'am. Wa qala Abu Darda, Abu Darda ɗaya daga cikin hafizan sahabbai kuma fuqaha sahaba, ya ce min fiqhil mar'i, yana daga wato sanin addini, fahimtar addini na mutum, iqbaluhu ala hajatihi, ya fuskanci bukatarsa, hatta yuqbila ala salatihi, har ya zo ya fuskanci sallarsa, wa qalbuhu farigh, alhali zuciyarsa wato ta babu abin da yake shagaltar da ita. Wani yana daga cikin fahimta, yana daga cikin hankalin mutum da fahimtarsa ga addini. Kar ka shiga sallah zuciyarka tana cike da wato wani abu wanda yake zai shagaltar da kai gabarinta. Saboda haka daga cikin fiƙihun mutum ya gama abin da yake yi wanda zai shagaltar da shi, ya gama shi, wato ya fuskanci abin da yake gabansa ya gama shi, Sannan ya shiga cikin, ya fuskanci sallarsa alhali zuciyarsa ba ta da wani abu da zai shagaltar da shi. To kaga duk wannan yana ƙarfafa zaɓin Imamul Bukhari kan cewa mutum ya fara da abincin kenan. Na'am.
قال حدثنا مسدد.
Na'am.
قال حدثنا يحيى عن هشام قال حدثني أبي قال سمعت عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا وضع العشاء وأقيمت الصلاة فابدأوا بالعشاء.
Na'am, ya ce haddathana Musaddad ibn Musarhad qala haddathana Yahya, ya ce Yahya ya zanta mana shine Al-Qattan, an Hisham shine Ibn Urwa, qala haddathana abi, ya ce mahaifi abi shine bato babansa shine Urwa bin Zubair, qala ya ce sami'tu Aisha, na ji Aisha, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qal, cewa ya ce idza wudi al-asha, idan aka ajiye abinci na dare, wa uqimatis sala, kuma aka yi iqamar sallah, fabda'u bil asha, to ku fara da cin abincin dare. Wannan sai ya ce idza wudi'a, wato an ajiye a gabanka, an ajiye a gabanka, ba wai yana cikin tukunya ba ana jira a kawo. An ajiye a gabanka. Fa'idar ambaton wannan a cikin lafazin hadisin, dan wata riwaya ta zo da idza hadara al-asha, idan ya halarto. Da halartuwa zai iya ɗaukan lokaci, amma aka ce wudi'a, an sa shi a gabanka, saboda yayin da aka sa shi a gabanka shine zuciyarka, ranka zai biya, zaka shiga sallah kana tunani, zaka shiga sallar kana tunani. Shi yasa fa'idar kawo wannan riwaya, idan aka ajiye abincin a gabanka, to ya ce wa uqimatis sala, kuma aka yi iqamar sallah. Wannan ana ba zai yiwu a ce ana nufin jinsin sallah ba, tunda wata sallar da ake iqamar ta lokacin da ake kawo al'asha sallar magariba ce, ba kowace sallah ba. An fahimta? Saboda haka wa uqimatis sala, kuma aka yi iqamar sallah, ana nufin sallar magariba, kamar yadda waɗansu riwayoyin suka zo suka bayyana kan cewar falyabda bil asha qabla an yusalli al maghrib, ya fara da cin abincin kafin ya sallar magariba. Saboda haka ana maganar sallar magariba ne. To amma wannan hukuncin bai keɓanta da sallar magariba kaɗai ba, bal ya haɗa dukkan sauran salloli, ya haɗa dukkan sauran salloli, in ma ta fuskar ƙiyasi, don ma'ana duk ɗaya ne. Ma'anar da ke cikin shagaltuwar zuciya da abinci da tunanin abinci, wadda za ta hana, za ta rage wa mutum hushu'i a cikin sallah, idan sallar magariba ce kuma in abincin na dare ne, wannan ma tana nan a cikin abincin rana. Sai dai da yake galibi lokacin cin abincin rana ba yana yin daidai da lokacin da ake sallah ba ne, don yawanci suna yin cin abincin ranarsu sannan su yi sallah. Shi yasa ka gama ya zo kamar yadda za mu gani a cikin Bukhari, kuma a cikin Muwatta ma ya zo cewar sun kasance sahabbai ba sa yin ƙailula, ba sa cin abincin rana ranar Juma'a sai sun yi sallar Juma'a. To kaga wannan ya nuna in ba ranar Juma'a ba ne, yaushe suke ƙailula? Kafin sallar azahar. Yaushe suke cin abinci? Kafin sallar azahar. To saboda haka a sallar da lokutan suke haɗuwa magariba ne da lokacin cin abincin dare. Ƙailulan ma kafin azahar suke. Shi yasa ai suka ce kunna la naqilu wa la nataghadda yawm al-jum'a illa ba'da as-salah. Ba ma ƙailula, ba ma yin gada'i mu ci abincin rana sai bayan sallah. To mafhumin sa suna yin ƙailula kafin sallah azahar, kuma suna cin abincin rana kafin sallar azahar. To saboda haka wannan shine galibi. Don haka amma ma'anar da ke cikin hikimar da ke cikin cewar a fara da abincin kafin a yi sallah bai keɓanta da sallar magariba da abincin dare ba. Kowace sallar ma in ta haɗu lokacin da ya haɗu da lokacin kawo abinci, a fara da cin abinci kafin sallah. To wannan kun ga an tabbatar da shi ta fuskar ƙiyasi kenan. To amma wannan ma'ana bata tabbata ta fuskar ƙiyasi ba ma kawai. Hadisin Aisha a cikin Sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata bi hadrati ta'am wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathan. Ba a sallah alhali an kawo abinci. Haka zalika ba a sallah alhali abubuwa guda biyu na dauɗan nan wato suna jansa.
Su ne bawali da bayan gida. Idan mutum yana cikin matsi, suna bawali da bayan gida suna jan mutum, to shi ma ba a yin sallah a lokacin, sai an gama su, kamar yadda zai zo za mu yi bayanin hukuncinsu daga baya. Amma wani hadisin akan wa sala, sallar da ake nufi ta al-maghrib, amma bai nuna cewa wannan ya keɓanta da magariba ba, bal kowace sallah, saboda wannan hadisin na Aisha. Kun ga da lafazi da ma'ana sun tabbatar da cewa hukuncin bai keɓanta da sallar magariba ba. Duk wata sallah idan ta haɗu da lokacin da aka kawo abinci, to a ci abinci sannan a yi sallar. Na'am.
قال حدثنا يحيى بن بكير.
Na'am.
قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن انس بن مالك ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اذا قدم العشاء فابدأوا به قبل ان تصلوا صلاة المغرب، ولا تعجلوا عن عشائكم.
Na'am, Yahya ibn Bukair, Yahya ibn Abdullah ibn Bukair ya ce haddathana Al-Layth, Al-Layth shine ibn Sa'ad, Imamu ahli Misr. An Uqail, Uqail shine ibn Abi Khalid Al-Aili. Ibn Shihab kuwa kun san shi, Ibn Shihab az-Zuhri. An Anas ibn Malik, Anas ibn Malik khadimi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza quddima al-asha, idan aka gabatar da abincin dare, fabda'u bihi, ku fara da shi, qabla an tusallu salatal maghrib, tun kafin ku sallaci sallan magariba. Kun ga wannan ya bayyana ta. Wala ta'jalu an asha'ikum, kada ku yi gaggawa wato gabarin cin abincinku na dare, kada ku yi gaggawa wato ku je ku yi sallar a cikin gaggawa kun bar abincinku, wato ku yi ta a nitse. Na'am.
قال حدثنا عبيد بن إسماعيل.
Na'am.
قال نعم. عن أبي أسامة عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا وضع عشاء أحدكم وأقيمت الصلاة فابدأوا بالعشاء ولا تعجل حتى يفرغ منه.
Wala ya Allah nusar wala ya'jal.
نعم، ولا يعجل حتى يفرغ منه. وكان ابن عمر يوضع له الطعام وتقام الصلاة فلا يأتيها حتى يفرغ، وإنه ليسمع قراءة الإمام.
Na'am. Ubaid ibn Isma'il an Abi Usama. Abu Usama shine Hammad ibn Usama al-Kufi. Ubaidullah shine Ibn Umar al-Umari. Nafi maulan Abdullah Ibn Umar. Ibn Umar kuma sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullah. Yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace idza wudi'a asha'u ahadikum, idan aka ajiye abincin daren ɗaya daga cikinku, wa uqimatis sala, kuma aka yi iqamar sallah, fabda'u bil asha, to ku fara da cin abincin daren. Wala ya'jal, kada ya gaggawa, hatta ya furuga minhu, har sai ya gama. Wato kada ya gaggawa wajen cin abincin, wato ya ci a nitse, hatta ya furuga minhu, har sai ya gama daga cin abincin. Wa kana Ibn Umar yudha'u lahu at'am, Abdullahi Ibn Umar ya kasance ana ajiye masa abinci, wa tuqamu sala, kuma ayi iqamar sallah, fala ya'tiha, ba zai shiga masallaci yayi sallah ba, hatta ya furuq, har sai ya gama cin abincin. Wa innahu la yasma'u qira'atal Imam, alhali kuma yana jin karatun liman, liman yana karatu amma ba zai tashi ya tafi sallar ba, sai ya tsaya sai ya gama. Wannan sai a rinka ɗaukan wani mutum ya zama wani kafir kafir ma. To kun ga Abu Darda ya ce wani ya daga cikin min fiqhir rajul, yana daga cikin sanin addinin mutum. Na'am.
وقال زهير.
Na'am.
وهب بن عثمان عن موسى بن عقبة عن نافع عن ابن عمر قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا كان أحدكم على الطعام فلا يعجل حتى يقضي حاجته منه، وإن أقيمت الصلاة. رواه إبراهيم بن المنذر عن وهب ابن عثمان، ووهب مديني.
Na'am. Wa qala Zuhair, Zuhair shine Ibnu Muawiya al-Ju'fi, Abu Khaythama al-Ju'fi, wa Wahab ibn Uthman al-Madini an mu al-Makhzumi an Musa ibn Uqba, Musa ibn Uqba sahibul Maghazi, malamin tarihi, an Nafi, daga Nafi maulan Ibn Umar, an Ibn Umar, daga Abdullahi Ibn Umar, qala, yace qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yace idza kana ahadukum ala ta'am, idan ɗayan ku yana cin abinci. To kun ga wannan fa'idar kawo riwayar kenan.
Idan ɗayanku yana kan abinci, wato yana cikin cin abincin, fala ya'jal, kada ya gaggawa, hatta yaqdiya hajatahu minhu, har sai ya biya buƙatarsa daga abincin, wato har sai ya gama. Wa in uqimatis sala, ko an tayar da sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yake faɗa, wa in uqimatis sala. Rawahu Ibrahim ibn al-Munzir an Wahab ibn Uthman wa Wahab Madini. Shi Wahab ɗin nan dan Madina ne, saboda bai shahara ba a wajen malamai, bai shahara ba a cikin riwayar hadisi saboda ƙarancin abin da ya yi riwaya. Na haka ma ba a samu waɗanda ma suka yi magana a kansa ba, in banda Ibn Hibban da ya ambace shi a cikin littafinsa Ath-Thiqat, sai kuma shi Bukhari rahmatullahi alaihi da ya ambace shi a nan wajen a cikin littafinsa a matsayin riwayarsa ta zamanto shaida. To waɗannan hadisai a kan wannan matsala ce wadda take a malamai kamar yadda aka ce sun yi saɓani. Wannan umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce fabda'u bil asha, ku fara da cin abincin dare, jumhurin malamai sun ɗauke shi akan cewa wannan mandubi ne, mandubi ne, ba wajibi ba ne, duk da umarni ne. Jumhurin malamai sun ɗauke shi akan cewa mandubi ne, ba wajibi ba, amma tare da ɗan saɓani a tsakaninsu. Akwai wanda suka ɗauke shi kawai mandubi ne mutlaƙan, kamar yadda yake mazhabar Imam Ahmad da Imam Abu Hanifa da kuma Sufyanu Thauri. Wato mustahabbi ne in dai an kawo maka abinci kuma aka yi iƙama, kada ka je ka shiga sallah sai ka ci abincin. Waɗansu kuma suka ƙayyaje shi da cewa idan wato ya zamanto yana buƙatuwa ya zuwa ga cin abincin, zuciyarsa za ta rinka tunanin abincin, ransa zai biya, zai rinka tunanin abincin, to shi ne ake nufi. Amma in zuciyarsa ba za ta damu ba, ba zai damu ba da cewa ya je ya shiga cikin sallah, to wannan babu laifi sai ya fara da sallah. Imamu Malik rahmatullahi alaihi shi ya yi tafsil, ya ce idan abincin ɗan kaɗan ne, in abincin ɗan kaɗan ne to shine zai fara da abincin, mustahabi ne ya fara da abincin. Amma in abinci ne mai yawa wanda har zai iya kai shi zuwa gama a gama sallar, to sai ya fara da sallar tukuna. Ya ce domin dalili abincinsu a can zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan ƙalilan ne, ‘yan dabinai ne za a ci, sai ‘yan ruwa da za a ɗan kurɓa, shine abincin. Ko gurasa tare da dabino ba, ko gurasa ba mai ma gaya, shine yawanci abincin. Abinci ne hafifa me? Ai abin da aka ce bi hasab Ibnu Adam luqaymatin yuqimna sulbahu, ‘yan loma ‘yan kaɗan wanda bayansa zai miƙe, yunwa ba ta ɗaure shi ba yana tafiya a haka, sun ishe shi. Wato wanda zai hana shi yin alsa shi ake nufi. To shi Malik rahmatullahi alaihi haka ya ce idan abincin ɗan kaɗan ne. Abinda zahirin wannan hadisai sun nuna cewar mustahabbi ne da kuma makruhi ne kai sallah alhali abinci yana wajenka, kuma abincin da kake so ka ci. Menene illar? Illar shine ana jin tsoron cewa zaka shiga cikin sallar babu khushu'i, kuma khushu'i shine abin nema a cikin sallah. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, masu khushu'i a cikin sallarsu. Sallar da kai ta babu khushu'i, babu ruhi tare da sallah. To maƙsudinta saboda a kiyaye wannan manufa, shi yasa aka ƙaddamar da falalar yin sallar da khushu'i, wato da rashin shagaltuwar zuci, a bisa ka samu ladan sallar jam'i, a bisa ka samu ladan sallar jam'i. To amma wannan an yi magana akan in aka tayar da sallah. Kun ga ana magana akan sallar jam'i kenan ko? In ana magana akan sallar jam'i. To idan kuma lokacin sallar ne ya ci karo da abinci fa, an kawo abinci, in ka tsaya ka ci abinci lokacin sallah zai fita. To a nan wajen me za ka yi? Eh? Sallah za ka yi. Sallah za ka yi saboda wato kiyaye lokaci Ya fi muhimmanci a cikin ibadar sallah bisa kiyaye khushu'i. Ko ba haka ba? Idan kai sallah babu khushu'i, baka samu cikakken ladan sallah ba. Amma idan kai sallah bayan lokacinta ya fita, ka saba ma Allah, saboda inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Illa wajihi, wani fuska wanda waɗansu malaman Shafi'iya suka kawo cewa mutum zai fara cin abinci ko da lokacin sallah zai fita, ko da lokacin sallah zai fita. Kuma wannan shine zahirin mazhabar Zahiriya, tunda su Zahiriya ma su sun ɗauki umarnin akan wajabci, fabda'u bil asha, ku fara cin abinci. Suka ce idan mutum yayi sallah bayan an kawo abinci bai ci abincin ba, ko yayi sallar sai ya sake, babu sa. Amma wannan fa 'yan baya ne su Ibn Hazm, amma 'yan farkon Zahiriya ba akan haka suke ba. Su kansu ba su faɗi wannan ba, su kai musamman Ibn Abdulbarr ya yi hikayar ijma'i cewa da mutum zai saba wannan umarni ya yi sallar, sannan daga baya ya zo ya ci abinci, sallarsa ta yi bil ijma. Illa waɗannan, illa su Ibn Hazm da suka ce sallar tasa ba ta yi ba. To don haka a wajen su Ibn Hazm, ko da lokaci zai fita, wato mafhuminsa sai ka ƙaddamar da sallah ko da lokacin sallah zai fita. Kuma shine mazhabar a Shafi'iyya. Amma wannan mazhaba ce mai rauni, domin mun ga kan cewar muhimmancin lokaci ya sa aka shar'anta salatul khawf. Salatul khawf an cancanza hay'ar sallah. Don me? Don a kiyaye lokacin sallah. Idan da abin da ake nema shine sallar da aka saba yi, ai da ba za a kawo salatul khawf ba. Sai a ce a bari tukuna sai tsoron ya gushe, ko da lokacin sallah ya fita, sai a yi sallar da aka saba yi. Amma saboda a kiyaye alfarmar lokaci sai aka shar'anta salatul khawf. To wannan ya nuna cewa falalar wato maƙsadi, manufa ta kiyaye lokaci ta fi ƙarfi a wajen shari'a dangane da sallah bisa manufar a kiyaye alkhushu. Sannan a cikin wannan hadisin an nuna kun ga akwai isharar cewar ana ƙaddamar da falalar hushu'i a cikin sallah a bisa falalar yin sallah a farkon lokaci. Tunda idan aka kawo maka abinci aka ce sai ka tsaya ka ci abinci, gashi kuma ana yin sallah a farkon lokaci, aka ce kar ka shiga sai ka ci abinci, ka fara da abinci kafin ka yi sallah, kaga ka jinkirta sallah daga farkon lokaci ko baka jinkirta ta ba? To amma an ce maka kai haka domin me? Domin falalar yin sallah da hushu'i ya fi falalar kai sallah a farkon lokaci babu hushu'i. An fahimta? To sannan idan mutum ya fara cin abincin, idan mutum ya fara cin abincin sai aka yi iƙama, to a nan wajen zai bar cin abincin ne ko zai ci gaba da cin abincin har sai ya gama? Har sai zai ci gaba. Shine abin da hadisin Ibn Umar ya nuna. Ba zai bar cin abincin ba, zai ci gaba da cin abincinsa har sai ya gama. Bal asrahu minhu shine abin da aka ruwaito daga Ibn Abbas, cewa sun kasance da shi da Abu Huraira, annahuma kana ya'kulani ta'ama, sun kasance suna cin abinci, wa fit tanuri shawa, a cikin kuma tanderu, a cikin tanderu kuma ana, wato ana gasa wani nama, ana gashin nama, gashi an yi iqama. Fa arada al mu'adhdhinu an yuqim, sai ladan ya so ya kiran sallah. Fa qala lahu Ibn Abbas, sai Ibn Abbas ya ce masa: la ta'jal, kada kai gaggawa, li'alla naquma wa fi anfusina minhu shay, kan mu tashi a cikin zukatanmu akwai wani abu a ciki, wato muna ta tunanin wannan gashin da yake jiran mu. To ka gani, kun gani, wato babu kada mutum ka yaudari kanka, kai mutum ne. Addinin Musulunci haka yake, addini ne wanda ya dace da hankali. Dan adam kana da rauninka, yana daga cikin rauninka wannan, wai kar ka ɗauka kai mala'ika ne. Kun ga Ibnu Abbas ya faɗi haka, ya ce a cikin zuciyarmu akwai wani abu. Wani sai ya rinka cewa Wani wanda yake sai ya rinka kan cewa haba ai na yi haka, ai sai mutane su rinka ganin kan cewa duk addinin na ma na ƙarya ne. To jahilci ne zai sa mutum ya haka, ba fiqihu ba. Fiqihun addini da ikhlasi da gaskiya shine ka san raunin kanka, domin ga waɗanda suka fi ka ga irin abin da suka faɗa, kuma ga umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka ce al'asha'u qabla as-sala yudhhibu an-nafsa lawwama. Cin abincin dare kafin ayi sallah yana korar rai, zuciya wadda take allawama, mai yawan zargin kanta, ya ce yaya zan yi haka, yaya zan yi haka. Wato yana maganin, yana karya sha'awar nafs, ya maganinta. Saboda haka wannan ya nuna kan cewa illar da yasa aka ce a fara da cin abinci shine zuciya tana tunanin abincin. Don haka sai hukuncin ya rinka tafiya da illa. Inda ya zamanto cewar ba za ka ci abincin ba, ko kuma in ka fara cin abincin ma za ka iya barinsa idan zuciyarka ba ta rataye da abincin ba. Amma idan za ka yi sallah, kana sallah ya wuna ta zuwa saboda kana tunaninsa, to kaga tabbas khushu'i zai ragu. Kuma shi yasa Imam Malik yake faɗan kan cewar wato idan zai sanya shi ya gaggawa wajen sallah, in zai sanya shi ya gaggawa wajen sallah, in ya saba yana karanta wa shamsi wa duhaha da wadduha, sai ya sallah ya karanta inna a'tayna da qul huwallahu ahad saboda yana tunanin abinci. To kaga irin wannan ya nuna kan cewar halin da yake ciki ya kamata ya kaddamar da abincin kafin ya yi sallah. To idan illar shine tashawufi, tunanin abinci, to yaya za a yi da mai azumi kuma fa? Eh? Ba ma zai kawo ransa ba tunda shari'a ta hana shi. Amma waɗansu malamai sun ce mustahabbi ne mai azumi idan zai yi sallah ya tashi ya bar wajen da aka kawo abinci, saboda duk da yana azumi shari'a ta hana shi, yana cin abincin yawu zai rinka hadiyar yawu. To kaga zai tasiri akan khushu'insa.
Kuma sahur yake kawai.
Na'am.
In yana sahur sai ya ci gaba sai ya gama.
Sallah asuba za ka shigar da mu wata matsala. Alai sai mun zo kitabu siyam. To abin da yake hadisin na ambata mana hadisin Aisha, wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathan, kan cewar wato hadasi, abin da wato jin matsuwa ta bayan gida ko ta bawali, idan wato in tana jan mutum, idan wannan matsuwar tana jan mutum, shi ma ba zai yi sallah a cikin wannan hali ba, ba zai yi sallah a cikin wannan hali ba. Bal a zahirin mazhabar Malik, a wata riwaya ma a mazhabar Malik, wanda kamar a cikin wadda Ibn al-Qasim ya ruwaito daga gare shi, cewar shi yana so masa mutum wanda duk yayi sallah a cikin wannan hali, wato ya rama sallar fil waqti wa ba'da al waqt, ko lokacin ya fita yana so masa ya rama sallah, saboda wannan damuwar tabbas ta rage masa khushu'i, musamman kamar yadda ya ce a cikin almudawwana, idan ya zamanto wannan ya sanya shi ya gaggauta sallah, ya sanya shi ya gaggauta sallar, idan har ya kai ga cewar zai tawaye waɗansu ayyukan farilla, to wannan tabbas kun ga sallar tasa ta ɓaci. Idan zai tawaye farilla ba zai iya tsamanina ba, saboda yana matse, in yi ruku yana ɗagowa daga ruku ba zai gama miƙewa ba sai ya faɗi sujada. To yayin da yake cikin wannan, in ma yi sallar babu ita, dole ya sake ta. To saboda abin da ke cikinsu dukkan illar da take jami'a a tsakaninsu shine nuqsani, ragewar hushu'i, ragewar hushu'i. To kun ga wannan ya nuna mana muhimmancin mutum ya kakkaɓe dukkan wani shagali a cikin zuciyarsa da zai shagaltar da shi daga sallah, ya tawaye masa fuskantar sallarsa. Sallah ana so mutum ya yi ibali a kanta ne gabaki ɗayansa, gabaki ɗayansa. To sai kuma wani hali wanda kamar ya saba da wancan, Imamul Bukhari ya kawo shi a wannan babin da zai zo. Can an ce a fara da abinci, to amma gashi an yi kiran sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daina cin abincin ya tafi yayi sallah. To ya za ka yi da wannan kuma? Na'am.
باب إذا دعي الإمام إلى الصلاة وبيده ما يأكل.
Ya ce babu idza du'iya al-imam, babin idan aka kira liman zuwa ga sallah, wa biyadihi ma ya'kul, a hannunsa akwai abin da yake ci, yana cin abinci, wato to yaya zai yi? Na'am.
قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا إبراهيم عن صالح عن ابن شهاب قال أخبرني جعفر بن عمرو بن أمية أن أباه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يأكل ذراعا يحتص منها، فدعي إلى الصلاة فقام فطرح السكين فصلى ولم يتوضأ.
Yace haddathana Abdulaziz ibn Abdullah, shine al-Uwaisi al-Madani, Ibrahim kuma ibn Sa'ad ibn Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf, Salih kuma shine Salih ibn Kaisan, an ibn Shihab qala akhbarani Ja'far ibn Amr ibn Umayya, Ja'far ibn Amr ibn Umayya ad-Damri, anna abahu, mahaifinsa shine Amr ibn Umayya ad-Damri, yana daga cikin sahabbai 'yan Hijaz, ya musulunta daga Banu Damrata bin Bakr. Damratu bin Bakr kabila ce ta Kinana. Ya musulunta bayan yaƙin Uhud, farkon yaƙin da ya je Bi'ir Ma'una, inda aka kakkashe sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam alqurra, yana daga cikin wanda suka tsira. Jarumi ne sosai, kuma a wajen dawowa ma ya haɗu da waɗansu kafirai su biyu da suka yi masa kwantan ɓauna, ya kashe su ga baki ɗaya. To ashe bai sani ba cewar ya haɗu da waɗansu mutane biyu, sai ya ɗauka cewa suna daga cikin 'yan Bi'ir Ma'una da suka karkashe sahabbansa, sai ya kashe su. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka biya diyarsu. A kansu ne ya je wajen Yahudawan Banu Nadir yana neman taimakonsu da biyan diya na waɗannan waɗanda aka kashe ɗin bisa kuskure. To kuma shi Amr ibn Umayya shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi wajen Najashi, ya tura shi wajen Najashi da bukatu guda biyu. Na farko, ya aura masa Ummu Habiba binta Abi Sufyan, wadda ta tafi tana cikin wanda suka yi hijira zuwa Habasha. Na biyu kuma ya shirya ma musulmi da suka yi hijira su Ja'far, ya shirya musu su taho Madina. Najashi ya shirya musu jirgin ruwa wanda ya kawo su har Madina. To Amr ibn Umayya shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura, ya rayu har zuwa khilafar Muawiya. Qala, ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'kulu dhira'a, naga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cin wato karfata, yana cin karfata. Kun san an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ya fi so a cikin naman akuya, ya fi son naman karfata. Yahtazzu minha, yana yanka, wato yana yanka da wuka a hannunsa, ya yanka ya ci. Fadu'iya ila sala, sai aka kira shi zuwa ga sallah. Faqam, sai ya miƙe. Fataraha sikin, ya jefar da wukar. Fa salla, yayi sallah, walam yatawadda, bi alwala ba. To kun gana an yi fabda ubil asha? Na'am. To Ibnu Umar kuma fa da ya ce gashi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wala ya'jal hatta yafruga minhu. Wayannan kun ga wancan hadisi ƙauli ne, wannan hadisin fi'ili ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Eh, aikin za a yi, sai a aikin a bar ƙauli. Eh, in kuka lura, Imam Bukhari ya yi ishara ga abin da yake nufi. Na'am. A'a, yana ci.
Kafin a ci abinci ne, wannan kuma yana cikin ci.
A to ai na farkon na Ibn Umar yana cikin ci din ne, yace kada ya bari har sai ya gama. Wannan ma yana cikin ci ne, duk ɗaya ne. A cikin tabwibin Bukhari inda fiqihunsa yake, a nan ya nuna maka fuskar jami'i. Na'am. Idza du'iya, a'a. A'a. Wannan hukuncin ya keɓanta da liman, wancan ku da mamu. Shi yasa sai ya ce idza du'iya al-imamu, in aka kira liman. Kun ga akwai ma'ana. Mamu idan ya zo cikin sallah ya bar abincinsa, watakila liman ya yi doguwar sura, ya ta jin haushin liman malam, saboda liman ya tsare shi daga cin abincinsa, ko ba haka ba?
Amma idan liman ne kuwa, musamman ya ci abincinsa, ya ɗan ci wani abu sai ya karya, idan ya ce akwai illa biyu. Illar farko, in ya ce sai ya gama cin abincin sannan zai je ya sallah, zai kallafa ma mutane, akwai mashakka akan maslaharsa, shi shi kaɗai ne ya ci abinci, ya tsara mutane suna ta jiran sallah. Illa ta biyu shine cewar shi shine zai yi sallar, saboda haka zai iya yin ta ta yadda zai zamanto ba ta yi tasiri akan ratayuwar zuciyarsa da wannan abincin ba, ta hanyar tsawaitawa ko gajartawa. To don haka ya zamanto hukuncinsa daban ne. Wannan shine maksudin Bukhari, kuma wannan shine hanyar jam'i tsakanin hadisan guda biyu, cewar a yayin da aka kawo abinci kuma aka yi iƙamar sallah, to idan kai liman ne, to kaɗan ci abincin kaɗan sannan ka je ka shiga sallah. Amma idan kai mamu ne, kada ka ci ka bari sai ka gama sannan ka je kai sallah. Wannan shine mafi kyan fuskar jam'i tsakanin hadisan, tafsili tsakanin liman da mamu, kuma shine Imamul Bukhari yayi ishara gare shi. Na'am, ko da sallar za ta wuce mamu, ko da sallar za ta wuce mamu, ya fara da cin abinci, in ya so ya sallar shi shi kadai, bai samu jama'a ba. Ai shine maksudin Bukhari da kawo hadisin, ya nuna kan cewar daga cikin uzurin barin sallar jam'i shine idan aka kawo maka abinci. Idan cin abincin zai sa ka gama baka, idan cin abincin zai sanya ka wato ka bar, idan cin abincin zai sanya ka ka rasa jam'i, to ka ci abincin ka je kai sallar ka kai kai kadai, maimakon ka je kai jam'in amma zuciyarka babu khushu'i, sallar ka babu khushu'i a cikinta. Na'am.
باب من كان في حاجة أهله فأقيمت الصلاة فخرج.
Na'am, yace babu man kana fi hajati ahlihi fa uqimatis sala fa kharaj. Kafin mu karanta wannan, kunga a cikin wannan da yace fa du'iya ila sala, sai aka kira shi zuwa ga sallah. Wannan shine yanda ake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake tare da ladanansa, kuma haka hulafa suka kasance. Idan aka yi kiran sallah, ba za a zo a yi iƙama ba sai an zo an kira shi a ce to za a yi sallah, kamar yadda yake yi a sallah asuba, sai Bilal ya je ya sanar da shi as-sala ya Rasulallah, sai ya fito. To sannan Bilal sai ya zo ya yi iƙama, sai ya yi iƙama, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito. Wato sai an sanar da shi. Shi yasa yake cewa idza du'iya al-imamu ila sala, in aka kira liman zuwa ga sallah, shi liman ba kawai iƙama ce za ta fito da shi sallah ba, sai a kira shi zuwa ga sallah. Ko kuma yanzu mu kamar yadda muke yi, an sa lokaci, bayan an sa lokaci ƙarfe 1 za a yi iƙama, to a ɗan ba ma liman minti 5, in bai yi ba a ƙir a buga masa waya, za ka zo sallah ne ko ba za ka zo sallah ba? Malam Ismail. To amma kun ga a cikin wannan akwai asali akan wannan, idza du'iya al-imam, haka ake kiran liman. Na'am. Walam yatawadda, bai yi alwala ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya gabata a cikin babin man akala lahma shatin walam yatawadda, wanda ya ci naman akuya bai yi alwala ba. A cikin Kitabul Wudu wannan hadisin ya gabata, wanda ya ci naman akuya bai yi alwala ba. Wannan ya nuna kan cewar cin naman akuya baya wajabta yin alwala, saɓanin cin naman raƙumi. Kuma ya nuna cewar wato ya nuna cewar naman ba shi da bai mammakale a bakinsa ba, ko kuma bai nane ɗanɗanonsa da maiƙonsa bai nane da bakinsa ba, yanda zai sa shi har ya kukkura baki, don ba a rawaito kukkurar baki ba. Amma ya sha madara bai shiga sallah ba sai da ya kukkura baki, ya ce inna fihi ladasam, ya ce akwai kama baki na wato maiƙo, maiƙon madara ita ce ta sanya shi ya kukkura bakinsa. Amma haga anan bai kukkura baki ba. Sauran masail din ma za su zo, zai sake ambaton wannan a hadisi na gaba ne. Na'am, Yace babu man kana fi hajati ahlihi fa uqimatis salatu fa kharaj. Babun wanda ya kasance a cikin bukatun iyalinsa sai aka yi iqamar sallah sai ya fita. Wato duk dai ana maganar a taho masallaci ne. To mutum can an yi maganar abinci, an ce abinci uzuri ne. To yanzu kuma sai aka yi magana kana da wani shagali, kana da wani abu wanda yake shagaltar da kai na bukatun iyalanka, kana cikin waɗannan bukatun sai aka iƙamar sallah sai ka fita. Wato cewa haka za ka yi shi kaga ba uzuri ba ne na mutum ya jinkirta sallah, ba kamar cin abinci ba ne. Kun ga shi sai ya zartar da hukunci, fa haraj, sai ya fita. Dan ya ishara da cewa hukuncin abinci, hukuncin wato dukkan wani al'amari wanda rai take ratayuwa da shi, ba dukkan wani al'amari ne wanda rai take rataya da shi ba ake daidaita shi da abinci wajen hukunci. Saboda shi abinci abu ne na larura, saboda yunwa da kuma halin buƙatar jiki ga abinci. Amma wata buƙata wadda take ba wannan ba, kamar wani shagali, kamar wani abu da yake shagaltar da kai, to ba za duk ko da ranka ya rataye da shi, to ba za a ba shi hukuncin abinci ba. Shine Imam Bukhari yayi ishara da wannan, domin inda a ce dukkan wani abu wanda yake zai shagal, wanda yake ranka yana ratayuwa da shi, sai ka yi shi sannan kai sallah, to a galibi zai zama to kan cewa sallah ba ta da lokaci kenan, don kusan kowane lokaci sai ka samu wani abu wanda zai shagaltar da kai. Na'am.
قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا الحكم عن إبراهيم عن الأسود قال سألت عائشة ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يصنع في بيته؟ قالت كان يكون في مهنة أهله، تعني خدمة أهله، فإذا حضرت الصلاة خرج إلى الصلاة.
Na'am. Adam shine Ibn Abi Iyas, Shu'ba ibn al-Hajjaj, al-Hakam ibn Utayba, an Ibrahim shine Ibn Yazid an-Nakhai, da al-Aswad shima Ibn Qais ibn Yazid an-Nakhai. قال سألت عائشة، يتي نا تنبأ عائشة، ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يصنع في بيتي؟ Me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi, yana aikatawa a cikin gidansa? Qalat, sai ta ce kana yakunu fi mahnati ahli ko fi mihnati ahlihi, ta'ani khidmata ahlihi, ya kasance yana kasancewa a cikin hidimar iyalinsa. Fa idza hadaratis sala, idan sallah ta lokacin sallah yayi, wato sallah ta halarto, kharaja ila sala, sai ya fita zuwa ga sallah. To a cikin wannan hadisin na farko dai kun ga Aswad ya tambayi Aisha, domin me? Saboda ita ce take cikin gida tare da shi, ta san abin da yake yi, wanda abin da yake a cikin gida matansa su ne kaɗai suka sani, sai hadimansa. Waɗansu abubuwan ma hatta hadiman ba za su sani ba sai matan. To wannan ya nuna abin da sahabbai suke da shi na tahassusi, kowa yake ɓanta da sani. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin hikimar Allah, yanda Allah ya sa aka kiyaye sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa da abin da ya yi tahassusi akai, ya yi specialization akai. Shi yasa da wata ran da aka tambayi Aisha akan almasu alal khuffai, shafa akan khuffi, sai ta ce alayka bi Ali ibn Abi Talib, je ka tambayi Ali ibn Abi Talib, fa innahu kana yusahibu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi asfarihi, domin shi ya kasance yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tafiye-tafiyensa, saboda haka shi ya san wannan hukuncin. To kaga a nan ma Aswad sai ya tambayi Aisha, kuma wani ya nuna irin kwaɗayin magabata na sanin halin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ciki, domin shi yanda Allah maɗaukakin sarki ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara rayuwarsa, dukkan sakan na rayuwarsa shirya ce da koyarwa ne ga al'umma. Dukkan sakan na rayuwarsa, duk wani abu wanda ya yi. Kuma wannan ba da ba zai yiwu ba inda ba don gaskiyar imanin sahabbai ba, saboda sun yadda akan cewa samfuri ne, haka Allah yake so su yi, saboda haka komai nasa ba abin da suke kaucewa. Kaga hatta bishiya wadda ya zo yana tafiya, reshen bishiya ya sunkuya ya wuce ta reshen bishiyar, sun kiyaye shi.
Idan mu suka zo, idan Ibn Umar ya zo wucewa ta ƙarshen wannan bishiyar, bayan ma an sare reshen babu, sai ya sunkuya. To wannan abin da ya wajaba, wannan sanin wa'annan abubuwan shine yake shi ya sanya masu bin tafarkin ahlul hadith suka zamanto su ne suka san kimar magabata na musulunci, as-salafus salih. Kun ga yadda shi al-Aswad yake wannan. To Aisha ta ce kana yakunu fi mahnati ahli, ya kasance yana cikin hidimar iyalansa. Akwai riwayar da ta bayyana wannan kamar yadda ya zo a cikin Musnadil Imam Ahmad da kuma Al-Adabul Mufrad, Ibn Hibban kai, da Al-Adabul Mufrad, da ita shi kuma hadisin Amra ne, Amra binta Abdurrahman, ɗaya daga cikin manyan almajiran Aisha. Ta ce su'ilat Aisha, an tambayi Aisha, watakila ma Aswad ɗin ne ya tambaye ta lokacin ita Amra tana nan. Ta ce an tambayi Aisha, ma kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yasna'u fi baiti, me Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi a gidansa? Qal, sai ta ce qalat basharun min al bashar, mutum ne kamar sauran mutane. Yakhdimu nafsahu, yana yi kansa hidima. Wa yahlibu shatahu, ya tatsi madarar akuyarsa. Wa yarqa'u thawbahu, yayi maho akan tufarsa. Idan tufarsa ta huje, yayi mata maho. Faci ake cewa, faci turanci ne ai, patch. Maho shine Hausa. Wato yayi matufarsa maho. Wa yakhsifu na'lahu, ya kuma ɗinke takalminsa. Har dukanci yake, har dukanci yake. A wata riwayar yace, riwayar Hisham ibn Urwa, qila li Aisha ma kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yasna'u fi baiti, me Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi a cikin gidansa? Qalat yakhitu thawbahu, yukhitu thawbahu, yakhitu thawbahu, yana dinke tufarsa. Wa yakhsifu na'lahu, yana dinke, yana gyara takalminsa. Wa ya'malu ma ya'maluhu ar-rijalu fi buyutihim, abinda irin mutane dai suke a cikin gidajensu shi ma haka yake yi. Ya ƙara, ta ƙara a cikin riwayarta da cewa wayar fa'udalwahu, kuma yana ɗiban ruwan gugansa, wato yana jan ruwa, ya ɗebo ruwa. Wannan ya nuna tawalu'unsa sallallahu alaihi wasallam. In ya so ba abin da zai yi a rayuwarsa. Kamar yadda a tabi'ai suke cewa ai mu da mun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za mu bar shi ya taka ƙasa ba, akan wuyan mu zai rinka tafiya. To inda ya so duk wannan abin haka za a yi masa, amma haka yake yi ma kansa. Ta ƙara a cikin riwayar Hakim, wala ra'aituhu daraba biyadihi ra'a wala khadiman, ban taɓa ganin sa da hannunsa ya doki mace ba ko ya doki ɗan aikin gida, hadiminsa, baransa, bai taɓa dukan mace ba. Saboda haka masu dukan mata sai a kula. Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗansu sahabbai suka doki matansu suka kawo ƙara, ya ce waɗannan laisu bi khiyarikum, ba su ne zaɓaɓɓunku ba, ba abin nan ba ne, ba tarbiyya ba ce. To kun ga da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. To ya ce fa'iza hadaratis sala, idan sallah ta halarto. A riwayar Ibnu Ar'ara, fa'iza sami'a al-adhan, in yaji kiran sallah. Fa'iza sami'a al-adhan, in yaji kiran sallah, to shine kharaj, sai ya fita. Kharaja ila sala, sai ya fita zuwa ga sallah. A riwayar da Ibnu Rajab ya kawo a cikin sharhinsa, ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza kana indi kana fi mahnati ahlihi. Annabi sallallahu alaihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yana wajena ya kasance a cikin hidimar iyalansa. Fa idza nudiya bis sala, in aka yi kiran sallah, ka annahu lam ya'rifna, kamar bai san mu ba. In aka kira sallah kamar bai san mu ba. Abu Zur'at ad-Dimashqi a cikin tarihinsa ya ruwaito shi ma da ma'anar wannan ziyadar. Usama bin Abi Ata annahu kana inda Nu'man bin Bashir, yana wajen Nu'man ibn Bashir, fa qala lahu Suwaid ibn Ghafla.
Suwaid ibn Ghafla yana daga cikin tabi'ai wanda suke muhadramun, ya riski zamanin jahiliya amma bai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Alam yablughni annaka sallaita ma annabi sallallahu alaihi wasallam? Yace ai na samu labarin kai kai sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko? Qala wa marratan, sau ɗaya, wala miraran, ba ma miraran ba. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan sami'a nida, idan ya ji kiran sallah, ka annahu la ya'rifu ahadan minan nas, kamar bai san wani daga cikin mutane ba, kamar bai san wani daga cikin mutane ba. To maksudin Imam al-Bukhari da wannan hadisin shine cewa in aka yi iqamar sallah, mutum yana cikin wani shagali, ya shagalta da wani aiki, da wani abu wanda yake na abubuwan gyaran duniyarsa, to ya zai bashi ya tashi ya je ya sallah, ko liman ne shi ko mamu, ko liman ne shi ko mamu. Wannan shine abin da maksudin Bukhari yake nunawa kan cewa ka bar dukkan wani shagali na duniya in aka yi iqamar sallah ka tafi ka je ka yi, in ya so daga baya ka dawo shugul ɗinka. Shi ba kamar abinci ba ne da sai ka gama sannan za ka je ka yi. Shi wannan abu ne wanda yake za ka iya kakkaɓe zuciyarka daga wato tunanin wannan al'amarin da damuwa da shi. Za ka iya kakkaɓe zuciyarka saɓanin abinci, tunda shi abinci fitra ne, asalin halitta ne. Ba yadda za ka yi da zafin yunwa, ba yadda za ka yi da ta'allakar wato ratayuwar zuciyarka, san zuci, sha'awar ranka ga abinci. To shine bambancin. To wannan kun ga ya nuna mana kan cewar wato muhimmancin mutum in an idan mutum ya bar dukkan wani shagali na duniya in an yi iqamar sallah ya tafi ya je yayi sallah, illa idan ya zamanto wani abu ne wanda yake rataye da maslaha daga cikin masalih na musulmi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je yayi sulhu tsakanin waɗansu ƙabilu na al'ansar wanda har bai samu sallah ba sai daga baya ya zo. To a cikin minti 3 mu karanta hadisi na ƙarshe. A cikin wannan hadisin kafin mu shiga akwai kwaɗaitarwa akan mutum ya rinka tawalu'u da kuma ya rinka barin girman kai da kuma ya kasance da kuma mutum ya rinka hidimta ma iyalansa. Mutum ya rinka ma hidimar iyalinsa. Yin hidimar iyalinka ba za ta mai da kai tace ba. Eh, ba za ta mai da kai tace ba. Mu nan wajen idan wai mutum ya je mace an je an siyo kayan abinci, an je an siyo kaya a kasuwa ko a supermarket, tana riƙe da yaro, kuma tana riƙe da jakarta wanda yake kayan yaron yana ciki, kuma kayan abincin ma ita za ta riƙe. Shi oga tana bin sa zugudun zugudun duk wannan kayan. Wai ba zai karɓa ba, ba zai karɓi kayan ba kar a ce ya zamanto mijinta ce. Na'am? A ba, ya karɓi yaron, ya karɓi kayan kai. An ya karɓi, ai karɓan yaro wannan akwai ɗaya izza izza, amma ya karɓi kayan ai zai karya rai, zai karya nafsu, saboda ya zama kamar ɗan dagonta. To in yayi haka, yayi haka ya san zuciyarsa ta ce kai yanzu wato kai ɗan dako ne ko? Eh, ni ɗan dakon ne, ina koyi da Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya samu taskiya, ya samu taskiya. Wannan ɗan abin na kibru ɗin an yi masa maganinsa. Eh? An fi zama lafiya. Ai ba ma don zama lafiya ba, don koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Oh, to wato kana tunanin dare ne ko? Na'am, mu karanta.
باب من صلى بالناس وهو
Eh? Wajen aikin gida shi ma haka, ai yana cikin wannan. Ka taimaka wajen aiki, amma ba cewa aka yi timetable ba. Kun san waɗansu matan su kuma sai su wuce iyaka, sai su yi timetable. Yau kai ne za ka yi wanke-wanke, gobe ni zan yi wanke-wanke. Yau kai ne za ka yi sharar, kai ne za ka yi kaza, gobe ni ne zan yi, har aje wato su kuma in aka saka musu linzami sai su wuce iyaka. Amma bisa al'ada akwai abin da dama mata ne suke yi. Amma taimaka musu da yin hidimar iyali, musamman idan mutum ya halarto da niyya akan abin da yake tazkiya ne, tsarkake zuciya ne, zai ba wa mutum tawali'u, zai karya masa girman kai. Duk abin da zai karya maka girman kai abu ne wanda zai taimake ka a rayuwarka. Na'am.
باب من صلى بالناس وهو لا يريد إلا أن يعلمهم صلاة النبي وسنته صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam. Babu man salla bin nasi, babu wanda ya yi ma mutane sallah, wa huwa la yuridu illa an yu'allimahum salatan nabi sallallahu alaihi wasallam wa sunnatahu, alhali shi kuma baya nufin komai illa ya koyar da su sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunnarsa. Na'am.
قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا وهيب قال حدثنا أيوب عن أبي قلابة قال: جاءنا مالك بن الحويرث في مسجدنا هذا.
Na'am, duk waɗannan rijalul hadith mun gabace su, basriyun gabaki ɗayansu. Ya ce Malik ibn al-Huwairith ya zo mana a masallacinmu, sai ya ce:
إني لأصلي بكم.
Ni zan yi muku sallah.
وما أريد الصلاة.
Ba ina nufin, ba ina so na yi sallah ba ne.
أصلي كيف رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يصلي.
Zan yi sallah ne kamar yadda na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah.
فقلت لأبي قلابة: كيف كان يصلي؟
Sai na ce ma Abu Qilaba: To ya ya kasance yana yin sallar? Wato shi Malik ibn al-Huwairith kenan.
قال: مثل شيخنا هذا.
Ya ce kamar wannan dattijan namu, wannan malamin namu, tsohon nan namu, yana nufin Amr ibn Salama.
قال: وكان شيخا يجلس إذا رفع رأسه من السجود قبل أن ينهض في الركعة الأولى.
Ya kasance wani tsoho ne, yana zama idan ya ɗago kansa daga sujada kafin ya miƙe a cikin raka'a farko, sai ya zauna, wato sai ya jalsatul istiraha. Wannan hadisin zai sake maimaita shi a wurare daban-daban, amma maksudinsa a nan shine mutum ya yi sallah don ya koya mutane yadda za a yi sallah a sunnace. Ba wai yana nufin kan cewar ya yi a wato ba wai don Allah yake so ya yi sallar ba, ko kuma ya yi sallar ne don wasan kwaikwayo, ba haka ake nufi ba. Yana nufin cewar ba wai yana so ya yi musu sallah a matsayinsa na liman ba, ya zo ya yi musu limanci, ba don ina so ne muku limancin sallah ba, a'a, don in koya muku sallah. Shine ma'anar inni la wa ma uridu sala da ya ce wa ma uridu sala, ba wai yana nufin kan cewar sallar ba ta da niyya ba, sallar wasan kwaikwayo ce. A'a, ba ina nufin ne muku limancin sallah ba. Ko kuma kamar yanda wata riwayar ma ta fito a bayyane, shine cewa ba wai ina nufin na yi sallah sallar farilla da za ku yi ba, wato sallar nafila ne. Dan ya zo a wata riwayar wadda Bukhari zai kawo ta a babu tumanina, wa dhalika fi ghairi waqti salah, wato ba ina so ne muku sallar farilla ba ne, a'a, sallar nafila zan yi. To shine ya musu wannan ya nuna kan cewa sallar nafila ce ya yi musu, ko maksudinsa da wannan nafila da ya musu dan ya koya musu wannan ibada. Kuma a cikin wannan, to kun ga akwai dalilin kan cewa irin kwatankwacin wannan ya halatta mutum ya yi sallah da niyyar cewa don ya koya wa mutane, ba wai kan cewar sallar wasa ba, a'a, sallah ce ta sosai, amma ya yi ta da zummar sallar nafila ko kuma sallar farillar ma, ko kuma ya yi ta ma a matsayin sallar farillar, amma ba yana nufin ya zamanto ya musu limanci don a naɗa shi liman ko don shi ne liman ratibi ba, a'a, don saboda akwai abin da ya sani na sunna na sallah wanda su sauran ba su sani ba. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin.